Ga yadda za ka yi saƙo zuwa ga abokinka ko kuma abokiyarka wanda ba ta da lafiya ko kuma ba shi da lafiya da Turanci. So ga yadda za ka fara shi ne: "My dear friend." My dear friend yana nufin abokina ko kuma abokiyata, ƙawata ko ƙawana. So shi ne my dear friend. I pray that Allah grants you complete healing and good health. Kuna ji ko? I pray that Allah grants you complete healing and good health. Yana nufin ina fatan Allah ya baka ko kuma ya baki lafiya cikakkiya. Allah ya warkar da ke gaba ɗaya. Shine that I pray that Allah grants you complete healing and good health. Shine ina fata Allah ya baka ko kuma ya baki cikakkiyar lafiya, Allah ya warkar da ke ko kuma kai gaba ɗaya. Sannan za ka ce "You are in my prayers." You are in my prayers yana nufin kana ko kuma kina cikin addu'o'ina. Shine you are in my prayers. Kana cikin addu'o'ina ko kuma kina cikin addu'o'ina. Sannan za ka ƙara da "May you recover quickly, insha Allah." May you recover quickly, insha Allahu. Yana nufin Allah ya sa ka warke ko kuma ki warke da wuri. Allah ya sa ki warke da wuri ko kuma Allah ya sa ka warke da wuri, insha Allahu, in Allah ya so ya yarda. Sabida haka wannan shine perfect way da za ku yi amfani da shi. Sabida haka sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba. Ni naku Idris. Like, share and subscribe. Wanda za shiga school namu su mana magana a WhatsApp. Sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba.